Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau kan ba zan iya ma introducing kaina ba. Yanzu na ci wani karo da bidiyon Babiyana ta so ya samu inda yake min kaikai. Ƙawaye ƙawaye, wannan ku ji tsoron su. A cikin amintattunta su suke fita suke bayanin abubuwan da ya faru da Cucu. Wanda duk lungun da ka shiga a yanzu bayanin nan ake yi. Mu ji tsoron Allah. Babiyana ta fito ta faɗi gaskiyan abin da ya faru. Wa'inda mutane da dama ba za su iya yin bayanin nan ba because suna mutunci da ita, ta san mutane da yawa, tana mu'amala da mutane da yawa. Ni duk wanda zai iya kashe mutum, ko ɗan uwana ne, wallahi azim dole zan faɗi gaskiya, zan yanke duk wata mu'amalar da ke tsakanina da shi. Sannan za ka ji mutane da yawa, "Allah ya cire ki a wannan iftila'in, Allah ya wawa." Yes, Allah ya raba mu da mummunan kaddara a rayuwa, amma mu cire gaskiya. Waɗanda suke jikinta suka fito suke faɗan duk abin da yake faruwa. Kowa duniya ta san saurayinta ne, duniya ta san akan kishi ne da son zuciya wannan abin ya faru. Amma da yawa daga ciki na ji wasu su ce wai ma dan raina hankali ce aka tana da ciwon hauka, wai yakan taso mata ta ce ta kashe kanta. Me yasa ba ta rufe kanta a ɗaki ta ce ta kashe kanta? Me yasa sai yanzu case ɗin za ta kashe kanta zai fito? Sannan sai ƙawayenta ne, akwai wani abu da na yi karo da shi, wani chat ɗin da ita da hiranta da wata. Wai kai, cases ma da yawa wanda ba daɗin ji, because shi ya rasu, Allah ya karɓi shahadansa, amma ita Allah Ubangiji ya sa abin da ya faru ya zama izina ga 'yan baya, because taɗewa ya yi yawa a yanzu. Fashion ne ma mata aure ta dinga dating kwarto a waje, ba laifi ba ne. Sai dai ka ji ana Allah ya raba ta da mummunan kadara. Me yasa mutane ba sa tsoron Allah? Wannan mutum dan adam da zai iya kashe mutum ya tabbatar da eh ya kashe, wai ba ma ita ta ce a yi mata uzuri a neme ta ba, no. Ku ne kuke judging, kuke cewa mummunan kaddara ne, a'a iftila'i ne, a'a waye waye. Kowa zai iya kisa, ya ce bai da hankali, ya ce yana da ciwon ƙwaƙwalwa, ya tafi a banza kenan. Wanda ko mahaukaci ne. To yes, ta amsa ne ma da bakinta. To me ya kawo wannan fada? Wai sun yi fada ne har da kisa. Me ya kawo? Ba wanda ya kai matan aure masu yawo, ba fa duka matan aure ba, ku yi haƙuri. Matan auren da suke yawo, wallahi babu wanda ya kai su kishi. Ni ga nauce ba jiyau ba, wallahi ni ga nauce, babu wanda ya kai su kishi, musamman akan samarinsu na layi. Sun fi kowa kishi, wallahi sun fi kowa kishi. Mu zubar da makaman yaki, mu sa wa zuciyarmu sala. Yaro yana da future, yana da daman da zai, sorry, yana da abubuwan da ya shirya zai wa rayuwarsa, saboda idan ya auri wata an yi court relationship din kenan, babu wata sauran mu'amala da za ta zama kamar na da, asiri zai tonu, ba za a yi ci gaba da wannan mu'amalan ba. Dole ya ce ya gaji da wannan rayuwan. Duk wanda yake neman ƙari bayani ya je shafin Babiyana, zai ji labari A to Z, because sai ta bibiye abu A to Z take kawo shi media. Mu ji tsoron Allah. Son zuciya babu inda zai kai mu. Dan kana da mu'amala da mutum ka fito kana ƙoƙarin kare shi har wai tana da ciwon ƙwaƙwalwa ne. Ku kuke ma judging, kuke ba da liket ɗin da za a bi. Ya zama kowace mace za ta iya abin da ranta yake so, ta yi kisa, ta fito a ce tana da ciwon ƙwaƙwalwa, ta yi free. Kai, wallahi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, za mu mutu. Duk inda ka shiga wannan labarin ake, kuma sai masu son zuciya da masu irin halinta ne suke uzuri su ce ai mummunan kaddara ne, Allah ya cire ta. Sorry, duk yadda zaka kare, ta fito ta gaya duniya ita ta kashe shi, kuma ta fito ta gaya duniya sun yi faɗa ne. Abin tambayan a nan, me ya faɗa? To idan kuka bibiya friends ɗinta, close friends ɗinta, za su ba ku labari. Ku ringa kishi akan kwaratanku. Ni nawa muka gani, asirinku ne Allah ya fara tonawa. To Allah ya sa ya zama izina akan 'yan baya masu hali fa irin nata. Allah ya sa mu dace.